Magajiya ya ne, ɗan magajiya wai ya ne? Ku haɗa shi da police, ku haɗa shi da soja, ku haɗa shi da alƙali. Ɗan magajiya, sada shi da kotu, in ya ƙi ku tattarbe shi. Ku haɗa shi da gwamna, in ya ƙi ku mamake shi. Ɗan magajiya kai ne ɗan magajiya. Gashi na ɗan magajiya da jama'arsa. Ɗan magajiya, gashi nan, gashi nan, gashi nan, jama'an nan tasa.
Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allah. Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allah. Shirya mana ɗan magajiya. Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allah. Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allah. Shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah. Shirya mana ɗan magajiya.
Ya Allah, shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah, shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah, shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah, shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah, shirya.
Ba barka da yamma.
Lafiya.
Muna lafiya.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Amma abin da mamaki. Da kanka ka taso ka zo hannu?
A to kuma ai iyaye ne. Yanzu in ban taso na zo gurin ka ba, waye zai zo? Ai tamkar gurin mahaifina na je.
Iko sai Allah.
Duk mutumin da zai baka ya ai kaman mahaifinka ne. Aure ba nan bane.
Wannan haka ne.
Ai na zama ɗanku.
Iko sai Allah.
Shi yasa na ce to bara in zo saboda lamarin abubuwa zai sun taso, biki ya zo kuma ga damuna.
Eh, haka.
Duk abin da zan wa iyayena shi zan muku.
Alhamdulillah.
In Allah ya yarda.
Kai.
Na ce to yanzu ya kamata gidan nan ka nemi majiya ƙarfi ƙattai. A rushe shi, zan ba da lambar waya a ruguje shi. In an gama an yi komai sai mu zo mu samu sai a yi maka gini irin na zamani. Kai ma ka shiga daga ciki.
Wai wannan gida?
Kwarai kuwa.
Alhaji, banda abin da aka yi wa Baraka ni ma za a yi mun?
Ba komai.
Alhaji, ɗan canji.
Ba komai.
Ka ce ni ma fagen arzikin na dilmiya a ciki.
To in ban ma ba wa zan wa?
Alhamdulillah.
In har zan ruguje gidan mahaifina in gyara ya ji daɗi, to sirikina ma mahaifina ne, zan mar haka.
Arziki baka san inda zaka taka shi.
Ba komai. Muke wa wasu ma.
Allah ya saka Kai.
Legas fa sai da na taɓa ba da gida hawa takwas tun zamanin Abiwala.
A akwai alama.
Eh.
Akwai alama.
Gida hawa takwas sai da na ba da shi. Abiwala da kansa izo isame ni i jinjina mun, lokacin ma ana canjin da darajarsa, ana bin gida a je a kai wa mutum.
Kai kai, Baraka, Baraka ta yi sa'a.
To Allah ya ji karri mu, Allah ya man rahama. Duk wasu abubuwa da aka yi na siyasa da kuɗin mu ya riƙa yi.
Gwamna Rimi dai.
Kwarai kuwa.
Iko sai Allah. Taka da
Alhaji, ina so in gaya ma wani abu wanda zai baka mamaki, zai daure ma.
Waya ka kai ni makan ma?
Zaka je insha Allah. Buhari sai da ya taɓa kira na muka zauna da shi lokacin suna Wari, yana aikin soja a Wari.
Wannan Buhari?
Buhari shugaban ƙasa ya kira na muka zauna ni da shi, ice to abin da yake da buƙata a nan shine yana son da Allah duk so yake harkan mai da ake irin na gyaɗa, auduga, ya za a yi lokacin kakanninmu ne ma suke harka aka ban mana harka. A Daura mu muke mutsike gyaɗa iyayenmu da kakanni lokacin da wannan injin mai kamar suke ne da nan ake auna da Turawa, iyayenmu da kakanninmu ai suke harka.
Wannan ina ma kani na ɗan Ladi yana gurin nan aka yi mun albishir.
Ba komai, zan koma.
To ah to shikenan Allah ya kiyaye.
Na gode sosai. Na gode.
Kai, alhamdulillah. Baraka kai.
Hajiya, yanzu ki tafi. Hajiya, ina wuni?
Na gajiya.
Kuna lafiya?
Ya gida?
Ya gida?
Lafiya lau.
Ya fama da jama'a? To Allah ya iya mana. Allah ya shige mana gaba.
Amin ya Allah.
Allah ya fitar da a'i daga rogo.
Amin, amin.
To Hajiya, zuwa nan aiko miki da godiya ta musamman, na ga to gara in zo da kaina in yi godiya kuma in jinjina miki. Kuma irin wannan abubuwa da kika yi, sai dai Allah ya biya ki Hajiya. Abubuwa sun tafi daidai yadda ya kamata. Na ce to bari in zo miki godiya.
Ba komai Alhaji. Ai kai ka cancanta ai maka haka.
Gaskiya ne.
Yanzu dai abu dai ya shiga dai ko?
Wallahi na je na same ta, an gama magana komai, abu ma ya kan kama yanzu.
To alhamdulillah.
Magana ce ma muke ta yanzu ta bikin insha Allah.
To alhamdulillah, masha Allah, haka muke so.
Shi yasa na ce to bari in zo in gaya miki, in yi godiya, in yi godiya, in yi godiya. Allah ya ji kan mahaifa.
Amin.
Mahaifa idan har suna da rai, Allah ya raba ku lafiya salin alin.
Amin ya Allah. Amin Alhaji.
Idan kuma sun rasu, Allah ya kai rahama kabarin su.
Amin Alhaji, amin. To na gode, haka nake so ai.
Wallahi.
Mutum kai masa hanyar arziki ya zo ya dinga maka godiya. Wasu ko sai dai Allah wadarai.
Haba. Hajiya, bari in gaya miki wani abu guda ɗaya.
To.
Wallahi mutum da kika gan shi kawai ki ƙyale shi a inda kika gan shi.
Haka yake.
Duk wanda ka kyautata, mafi akasari kuma shi ike zuwa ici duniyarka.
Haka ne wannan magana Alhaji.
Mutum nawa kika yi wa rana? Me ya rage ki yanzu?
Wallahi. Ni karuwa ma ne na ci gaba.
To, Hajiya, duk me za a yi? Duk inda aka je kuma aka da za a zo a same ki kina nan, mutum nawa kika taimaka a nan unguwar?
Haka ne ai, wanda ya sani kenan Alhaji.
To, Hajiya, duk wanda ya zo ya ce yana yi da ke, ki yi da shi.
Haka ne.
Wanda kuma ya ce baya yi da ke, kowaye shi, duk matsayinsa, umma ta gaida Asha. Muna fa da labarin ki, ni fa ɗan unguwar nan ne. Shekara 30, mutum nawa kika kai maka suka tafi neman kuɗi su riƙa ka kika yi musu garanto, kika kai su maka su riƙa kawo miki kuɗi, sun kawo miki?
Ina?
Me ya rage ki?
Babu. Kullum gaba nake ci.
To.
Ka san abubuwa ne na rayuwar duniya sun yawa.
Daga wannan sai wannan.
Bari kai.
To in dan taka miki mana Hajiya. Kai, Hajiya, Allah ya saka miki da alheri.
Shiru dai abun kwana biyu.
Kai, Hajiya, ya siyasa?
Tana nan anai.
Waye ya ci bana?
Bana to mu dai zaɓin mu da mun fi son Kwankwasa ya ci.
To waye ya ci?
Tinubu.
To Allah ya sa hakan ne ya fi alkhairi.
Amma shi ma muna da cin da'i.
Ƙawa. Wannan wani irin salon yaudara ne haka? Ne za a zo har gida a damfara da kuɗina da wayoyi da wayata da 'yan kuɗaɗe na? An ce min za a je a canjo min kaya, shiru nake ji, ban ji wata magana ba. Ni fa bana son ha'inci. Ƙawa, tsaya ki ji. Ni fa duk wani abu da kika san an karɓa nawa, a damun da kayana, ni bana son canjin. Eh, a damun da kayana. Ya an ce za a je a kama abu, shiru har yanzu kuma ba a kama ba, ko ba a ce min wani abu, ban ji wata magana ba. Gaskiya a fito min da kayana ƙawa. Ni fa ta dalilin ki na san Alhaji. Saboda haka a fito min da kayana.
To ke duk da kike ta wannan maganan ma naki wasa ne. Ni da ya ce zai rushe mana gidan nan ya mana ginin zamani, haka na har hada 'yan kuɗaɗe na na marayu da aka raba musu tun kuɗin su na gado na ajiye, na ce sai auren su zan yi amfani da shi, da kuɗi na da na haɗa na ƙuƙƙulla na haɗa na ajiye su. Eh?
Wannan matsala.
Amma ya tashi ya zo na tura masa 1,200,200 na saka mishi. Amma ke ɗan ƙaramin abu ma za ki zo ki same ni ki nemi ki ɗaga min hankali, ki ƙyale ni da ɓacin ran ma kaɗai na da ya ishe ni.
Ƙawa, bari fa ki jin gaya miki, ni fa ba ruwana, wannan matsalar ki ce. Ni ban san ta ba. Kawai magana muke ta kuɗi na, wayoyi na da abuna da aka karɓa da ƴan kuɗaɗe na, a damun da kayana. Ni fa ba ruwana, wannan matsalar ki ce, ni fa ta dalilin ki na san Alhaji. Saboda haka wannan damuwar ta ki ce, ni ba ta bace. Kawai ni a damun da kayana.
Ki kama hanya ki tafi Wafa. Ai ba ɓoyayye ba ne a Wafa. Ki je ki same shi ki karɓa duk abin da ya karɓa a hannunki, sai ki je ya maida miki kayan.
Ina ruwana da wata Wafa? Ni fa ke na sani.
To.
Saboda haka ni ba za a yi min zamba cikin aminci ba, ke na sani. In ma haɗa baki kuka yi da ke da shi kurke min kaya, ki fito min da kayana. Ƙawa, za fa mu iya samun matsala a irin wani abu.
Da ni da Alhajin muka haɗa baki don mu Tun muna yara muke tare da ke, wani abu bai taɓa shiga tsakanina da ni da ke ba, sai yanzu abin da bai taka kara ya karya ba za ki zo har gida ki ci mun mutunci, bayan ni ma ina cikin ɓacin ran da ya fi naki.
Za fa mu iya samun matsala. Ƙawa, wannan cin mutunci ne akan haƙƙi na, ba zan yi magana ba kenan. To bari ki jin gaya miki, kin ga tafiya ta. Zan je inda idan na da cikin gidan nan fa da kayana zan fita. A damun da wayata. Allah ya tashi mu.
Ikon Allah. Kaga mutane iri-iri a duniya. Nan sau da kafa kika zo cikin gidan nan muna murna, muna tafi, muna shewa. Eh, kina biye ne hawa takwas za a sha, amma saboda yanzu an dan samu matsala za ki zo ki ɗaga min hankali. To ni ma ki ƙyale ni da abin da yake damuna, 1,200,200 na ɗauka na bayar. Ni ma ban tsaya na ɗaga hankali na ba, sai ke aminiya ta tun muna yara ki zo ki ɗaga min hankali akan abin da bai taka kara ya karya ba. Ki je can Wafa ki je ki same shi, waye bai san shi ba.
Malam, sannu da hutawa.
Sanninki.
Akwai abin da ke tafe da ni.
Ai ba sai kin yi min bayanin abin da ike tafa da ke ba. Ba wani kike ƙauna ba kike son sa iyayenki ba sa so? Ba mijin aurenki ba ne. Mijin da zaki aura yana cikin Ema Transport.
A Ema Transport?
Kwarai kuwa. A nan za ku haɗu da shi. Duk inda zaki je ki dawo, ko ina zaki je a duniya, mijinki yana Ema Transport. Kin san Ema Transport?
Ni ko na san Ema Transport. Ema shine yanzu kamfanin biskin da yake tashe a nan ƙasar mu ta Nijar.
Dan Allah ya za a yi nema ki kai ni Ema Transport ɗin nan? Saboda ni kaina na yi istihara na gani. Alheri yana ta bi na, yana ta ja na, iya ta ja na, iya ta kira na. Amma duk inda na hanga, na hanga, na hango, kawai mota nake gani, doguwar mota, kuma mai kyau motar nan, kuma sabuwa. Kuma abin da na ga an rubuta a jikin wannan mota, Ema Transport kawai nake gani. Ya za a yi mu je?
In kana so a yanzu ma sai ka tashi mu tai a Ema Transport.
Mu je ki kai ni Ema Transport. Haba.
Ema ta shahara mai farin jini sosai, kowa yana santa. Ba shan wahala a cikin motar Ema, tuƙi hankali kwance. Ema yanzu mu ne ke yin zamani, duk mai haƙuri gaba dole.
Kai, haɗuwa ta daidai da Allah gafarta malam.
Dan Maraɗi.
Iko Alhaji Muhammad mai gidanka ne wanda ka sani.
Eh.
Shi ya sa ni neman ka.
Ca za ka yi balaraban nan.
Shi dai, saboda ka san bisa ga al'ada duk shekara yakan aure da 'ya'yan shi. Hai, har da yaran unguwa yake haɗawa gaba ɗaya tare da 'ya'yan shi yake aure da su. Shi yasa ya ce in nemo ka ruwa jallo, saboda haka akwai ɗaurin aure da za a yi na wannan yaran. Sannan bayan wannan akwai saukar Alƙur'ani da za a yi. Kuma wajen wannan taron akwai manya-manyan sarakuna da za su zo.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Na gode wa Allah da na bar bokanci na koma hanyar gaskiya, hanyar malinta. Kaga yanzu wannan abin da na yi alheri sai bi na ike. Na gode wa Allah kuma na gode ma Dan Maraɗi da muka haɗu da kai a cikin wannan mota ta Ema Transport.
Kai, na gaya ma duk Nijar ba mota irin wannan. Ka dai gani, alga ta malam.
Jirgi a ƙasa?
Eh?
Jirgi a ƙasa? Ikon Allah.
Alhamdulillah.
Dan Maraɗi.
Na'am, alga ta.
Ba abin da zan ce da Allah sai godiya. Mota akwai nutsuwa, akwai daɗi, duk inda za a kai ka cikin jin daɗi ga nutsuwa. Ba abin da ya burge ni irin da na ga duk lokacin sallah sai an tsaya an je an yi sallah, abin da ranka yake so kuma a baka ka ci.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah, mun gode wa Ema da ta zama ita ce sila haɗuwar mu har na samu mata Zainab.
Ema ita ke lamba ɗaya a nan ƙasar mu ta Nijar.
Ina kira ga ɗaukakin al'umma su zaɓi Ema Transport a matsayin motar su ta bulaguro.
Mai zamani ni ne ke waƙar Ema.
To ai shi kenan. Wallahi Allah.
Aisha, kin ga maganar da zan miki ma Hajiya, hankali na yayi gaba, maganar Alhaji. Kin ga shiru kwana biyu, in na kira wayar shi ma ba ta shiga. Shine nace lafiya? Abin ya daure min kai.
To ai ko gaskiya abin da bai kyauta ba. Ai in ma fasa auren nan ko wata matsala aka samu, ai ya kamata ya sanar ko da ni ne. Ah, to amma kin san menene? Kar ki damu. Kin san halin yan canji. Suna tafiya ƙasa ƙasa yin canji, wanda kuma in suka je wayar su ba ta yi, ki yi haƙuri. Insha Allah ni ma yanzu zan gwada kiransa in na shiga cikin gida. Ai biki gaya mana tun a ciki ma za a gama komai, amma ki yi haƙuri ba komai. Zai kira ki insha Allah.
Ba ma wannan ba Hajiya.
To.
Maganar gida da muke ciki, ya ce za a rushe mana, za a mana gyara.
Kici. Za a ci.
Muka tattara kuɗaɗenmu karakacak muka bashi. Shiru, waya ba ta shiga, shi bai zo ba, wani labari.
Ikon Allah. To ai biki sani ba. Ni da kin ga dai bayanin aure ne ya kai ni gidanku. Ko kuwa da za ku yi zancen kuɗi kin sako ni a ciki? Biki saka ni ba. Kamata idan za a sayar da gidan nan a bashi kuɗi da kadarorinku sai a zo a sanar da Hajiya Aisha. Ko ba haka ba ne ba? Kuka yi kiɗan kuka yi rawar ku. To saboda haka ba ruwan biri da gada ba kuma ruwan kallo da gajiya. Amma tsaya. Ki san menene? Ai kin san shi ɗan canji ne. Ina ga zai ɗan jujjuya muku ɗan caccanja. Ki kwantar da hankali.
Ai ko dai ina ga ya canza mu ɗin an ta Aisha. Sai da na gaya miki mutumin nan mutumin kirki ne kika ce min eh haka ne. Kuma yanzu sai ki zo ki ce wani waye da waye, ke ma baki da labarin shi, ke fa kika ce fa kin san shi.
Kuma na yadda da ke.
To na ce miki na san shi. Za ki ba shi kadarorin ku, kin gaya mini? Biki gaya mini ba fa. Kuma na gaya miki tunda shi dan canji ne. Zai yi wuya dan juya muku kadaran taku ne. Ki kwantar da hankalinki, zai dawo. Ba a sa ni a cikin kuɗi kuma saboda haka ba zan kuma shiga ba. Ni ki dan kun yi kusa da ka babu ruwana. Amma ki haƙuri, za ki zai zo ina ga.
To Allah ya sa ba canza min yayi. Allah ya kyauta. Allah ya rufa asiri. To sai an jima.
Yawwa.
Dan Allah zuwa nan na tambaya wani Alhaji Mu'azzam canji a nan gidan dan Allah.
Nan gidan?
Eh, nan gidan ne.
To ai ni a nan gidan nake, daga mahaifina kuma sai dan uwansa a nan gidan. Sai ni, ba mu da wani Alhaji Mu'azzawafa a nan gidan.
To, wallahi wani abu ne ya faru dai. Gaya maka na zo na haɗa aure kuma gashi ya je ɗan ƙwaƙwace musu kuɗaɗen su. Shiru wayarsa ba ta tafiya.
To, ci ai ku wannan ta shafa, mu ba ta shafe mu ba.
Dan Allah ka taimaka mini.
Kamar ya?
In dai ka taimaka mini, in dai ya fito ba ƙaramar kyauta zan maka ba.
Haba hajiya, ai mu kyauta a gun Allah muke nema, ba ma neman komai gun wani. In gaya miki gaskiya, ba ma nema, a gun Allah muke nema. Ni fa bana shiga abin da ba ruwana. Saboda min husnul islamil mar'i, yana daga kyan musuluncin mutum tarku ma la ya'anihi, ka bar abin da ba ruwanka.
Dan Allah tsaya ka ji. Na san dan sani za ka kama san shi. Dan Allah ka taimaka.
Ke da Allah ban nan gurin.
Ko nawa ne zan baka.
Ban nan ke da Allah. Na bibbige ki. Ba a yi mana waye waye. Ba a yi mana yane yane. Ba a yi mana waye waye. Ba a yi mana yane yane. Ba a yi mana waye waye. Ba a yi mana yane yane. Mai jawa na ji daɗin jawa jawabi. Jama'a sai fiɗo ni da jasa.
Yaya, na ji duk wannan abin da aka faɗa, kaddara ce ta faɗo. Ta yadda babu da yadda za mu iya kuɓucewa, abu ne kamar ɗaurin baki. Mutum ya zo da siffarsa ta kamala da furfura, yi mana kalamai masu daɗi har da yin addu'a da jan ayoyin Alƙur'ani.
Wannan al'amarin fa kuma ya yi nisa. Abin ya zo da firgici a cikin al'amarin. Amma ni a hange na ba laifinka ba ne, zan iya cewa laifina ne da ni da Baraka. Wannan shi ne kawai. Ni babban laifina a nan, wato rashin bincike. Duk kuma mutumin da ya tsallake magana Sayyidina Rasulullahi, kai abin nasa dai kamar dai ma dai irin an ɗaure mutum baki ɗin nan. Wannan ni kawai shine abin da na fuskanta. Amma ni tun farko mutumin bai kwanta min a rai ba. Saboda yanayin motsinsa da yanayin yadda ike yi da yanayin yadda kai hatta kallonsa, in ka kalli mutumin nan zaka ga bai da gaskiya. To amma duk dai abin da ya zo da ƙaddara kawai. Baraka. Saboda haka yanzu ni gaba ɗaya na rasa ma yadda za a ɓullo wannan al'amarin.
Ai ni yaya ba ma wannan ba. Kaga ƙawata Khadija, gabaki ɗaya al'amarin ya lalace yaya, ya je ya karɓe mata kuɗinta da gwal ɗinta da wayarta. Gabaki ɗaya nan ta zo, abin da ba mu taɓa yi da ita ba a gidan nan sai da muka. Na rasa ta yadda zan ɓullo wa al'amarin nan.
In Allah yadda baba, kuma yadda na gaya muku, wallahi Anti Baraka wannan kuɗin bai ci banza ba. Na ma na yi alƙawari duk inda yake zan shiga zan bincika shi, sai na nemo shi na da muku ɗakin ku. Yaya, za ku ji Hausa suna cewa duk nisan gari akwai wani a gabansa. Haka kuma duk tsawonka akwai abin da ya fi ka tsawo. Wallahi sai ya da kuɗin nan. Sai na nuna muku ƙuruciya, ni ma ɗan zamani. Ku kwantar da hankalinku, za mu mataki na shari'a a hankali ta yadda ba yadda za a iya a zo a ce wannan marayin a ce ya zo ya kassara ko kuma ya zo ya kassara ƙawayen ku. Yaya, abin da nake so zan gaya ma shine cewa abin nan an yi shi a bisa kan kuskure kamar yadda ka faɗa. Ya zo mutumin nan kamar rufa'i da ya mana.
Siffarsa da farfararsa da kamalarsa muka kalla muka aminta da shi. Ya ha'ince mu. To don haka ni yanzu na yi alƙawarin duk inda yake zan shiga zan nemo shi, za a ɗara ku.
Ni fa tun da na ga mutumin nan hankali na bai kwanta da shi ba. Kawai dai kan na yi magana ne a ce ko auren ne bana so. Yasa kawai ban ce komai ba.
Allah malama Imani shiru. Sai yanzu za ki gaya mana wannan maganar? Da da muke zuwa gidan yayin nan gurin za ka kalla ana magana kullum tana cikin kunci ta gwanda abin ya fara ta gaya mana wannan maganar. Mara mutunci.
To aini wani abu ma fa da ya so ya faru. Mutumin nan fa gidana ice in je a rushe gurin gaban gida.
A rushe?
Kwarai kuwa.
Rushe gidan?
A je a rushe wannan gaban gida. Kamar mutumin kirki. Ai yaya, ai do Allah gurin nan a rushe shi, a yi waye, har da yin wani haka za a zo za a gama aikin. To kaga da tuni hanni ma ke aka haɗa.
Da tuni ya rubuta ka. To wallahi bai ci banza ba. Ki haƙuri. Na miki alƙawari ba zan bari ki zubar da hawayenki ba. Allah sai ni maganin sa.
Allah ya taimaka. Na gode.
Yaya fara shike.
Saka da Na gode.
Ki haƙuri. Ki kwantar da hankalinki.
Ku gaida gida.
Ana ci gaba dai da aikin aure.
Eh, ana yi.
To Allah ya taimaka.
Yau ma wuni muka yi muna
To Allah ya taimaka.
Shikenan, Allah ya taimaka.
Ku gaida gida.
Amin amin, Allah ya taimaka. Sai mun yi magana.
To shikenan.